Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Shi dai aure wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam a ɓangaren addini da kuma al'ada. To a yanda ake ci gaba da samun 'yan matasa amma da damansu suna tsoron yin aure, hakan yasa shirin Gari Ya Waye ya ji ra'ayoyin wasu daga cikin magidanta waɗanda suka shaida wa shirin Gari Ya Wayen dalilan da suke hange yake hana waɗannan 'yan matasa yin aure. Ga dai yanda zantawar tamu da su ta kasance.
Sunana Yunusa Usman Salanke. Idan samarin nan ba a buɗa musu, ba a sauƙaƙa auren nan ba, kaga za a iya samun matsala, saboda kaman abu ne da zai ci abinci kuma dole sai ya ci wannan abincin. So ko ka bashi ko ya je ya ƙwace ta wani hanya, ko ba haka ba? So kaga ya kamata a ce iyaye su dinga duba wannan abubuwan, su duba kawai hadisin da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ya faɗi cewa an kun aminta da addinin mutum da tarbiyyansa, ku bashi aure. Ba wai an ce wai wanda bai da sana'a ko wani, a'a, sana'a dai koya take, wanda yake da zuciya wanda zai ci da iyalinsa ya ɗauke wasu abubuwa na ɗawainiya. Amma gaskiya abubuwan da ake sa a wannan yanayin ya yi yawa ƙwarai da gaske, dan akwatin ma yakan hana auren.
To wasu matan suna tunanin cewa fa mazajen nan fa da dama idan har aka yi suka yi hoɓɓasa suka yi wannan akwati fa, to idan fa aka yi auren watakila sai in an yi sa'a ko an ko a yi. Ba ka ganin wannan dalilan na daga cikin abubuwan da ke wato zaburar da matan
Ni dai zantawa da na yi da mafi yawancinsu suna nuna mun cewa idan aka yi zaƙe aka yi doki mutum a akwatin ya kawo da yawa, wai hakan zai sa ya gane wai darajarta, a yadda mafi yawancin zantawa abin da suka faɗi kenan. Ni kuma a tunanina idan ya ji zafi ma hakan zai sa ya wasu abubuwa waɗanda ma ba za su so ba. Amma aka sauƙaƙa, kamar yadda aka ce aure mafi albarka shine wanda ya sauƙi, mafi abun nan tsanantawa. Dan na san auren da aka je Dubai aka yi reception aka yi waye aka, amma yau in ka kalli angon nan ka basa 5,000.
Sunana Ibrahim Ismail. Gaskiya dalili shine tsadan rayuwa da kuma tsawalawan da al'ummar mu suka yi akan harkan auren.
Kamar ta ɓangaren?
Kamar ta ɓangaren kayan lefe, kuɗin gaisuwa, shi kanshi sadakin. Sannan mu ma ta ɓangaren mu maza muna da namu. Mutum ne zai yi aure zai ce sai an mai duka kayan ɗaki. Su ma iyayen da suka tsawwala za su kawo wasu abubuwan. Shi yasa su ma kowane ɓangare akwai gaskiya. Akwatin, kuɗin zance, sadaki kanshi yanzu ya kai 120 zuwa sama. To duk tunanin da suke kenan, shi yasa suke jin tsoron auren. Shawara duka ne zan ba da, da su ɓangaren matan da ɓangaren mu. Tunda addini ya ba da, akwai wasu malamai da suke faɗakar cewa duk a rangwanta idan har.
Sunana Isaac B. Yahaya. Gaskiya akwai abubuwa da yawa da yake sa samari suke guje ma aure. Amma ni duba abin da nake kallo ke kawo irin wannan matsaloli, kuka da yanayin hidindimu da aka sa ma auren yayi yawa. Yanzu da yawan samari idan aka ɗauko hidiman aure, idan aka kalla gundarin auren ba ma shi ake kallo ba, abubuwan da suke shigowa kafin auren irin su dinner, event ɗin da ake, wasu abubuwa da ake yi, yanda shi ke shiga cikin zukatan ma'aurata sai abin ya dinga ba su tsoro ganin ya za a yi wajen fitar da waɗannan kuɗaɗe gurin gabatar da wannan biki. Waɗannan abubuwa suna taka rawan gani gurin ɓata al'amarin aure a matakin da ake ciki a yanzu. Duba da yanda muka wuto a baya, yanda ake auren gundarin auren ake bisa sunna, yanda Annabi ya koyar da mu abin da ya dace shi ake gudanarwa cikin wannan hidima na aure, sai a yi auren cikin sauƙi cikin salama ba tare da an sha wahala ba. Eh to gaskiya in aka yi kallo da wannan su ma samarin a yi duba. Da yawan samarinmu yanzu lalaci ya yawa a cikin zuciyar mutum. Inda za ka je gurin da ake koyar da sana'o'i na hannu, sai ka ga yaro matashi ya zo koyan aiki, amma shi abin da ake ba mai gidan shi shi yake kallo. Ba zai tsaya ya tunanin cewa ya za a iya wannan aikin ba har ya fara nema ya tunanin da za a yi aure ya aje iyali, yanda zai kula da ita da abin da zai bata. No, ba wannan ake kallo ba. Da yawan gaskiya maza yanzu suna aure ne kawai don sha'awa.
Sunana Yusuf Sa'adu. Eh, mafi yawanci saboda ƙarfi ne da ba su da shi. Sakamakon idan ka aure mace, abin da za ka fara nema a farko shine wurin da za ka ije ta. To mafi yawanci matasanmu yanzu ba su da ƙarfin sana'a, balantana su ɗan sayi wani fili da za su fara ginawa. Sannan gidan haya kuma ya yi tsada. Yanzu ka ga da gidan haya ciki da falo za ka iya samun shi a kuɗi ƙalilan. Amma yanzu ciki da falo shine ake iya biyan kusan self content. To yanzu self content yanzu Kuɗin shi ya haura wanda yake in za a gaya maka matashi sai ya ɗauki lokaci bai iya haɗa wa'innan kuɗin da zai samu ma iyalin nasa inda za su zauna ba. Kusan wannan shi ma yana ba da gudunmuwa wajen hana samarin fara neman auren ma. Eh to, shawara na shine samari ya kasance duk mutumin da ke so ya aure to ya fara tunanin ina zai ije yarinya. Wannan shine. Idan Allah ya sa sana'an shi mai ɗan ƙarfi ne, to ya fara tunanin ɗan siyan fili ko da kwata ne ya ije. Saboda yanzu ko da ya sai kwatan ya ije, to zai iya auren ya fara zama a gidan haya. To da ya yi auren ya fara zama a gidan haya, to kaga hankalinsa kuma zai kuma wajen wannan fili, ya tunanin yadda zai iya gina. Wannan shine.
Da fatan za ku biyo mu inda za mu garzaya domin jin ra'ayoyin wasu daga cikin mata. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.